A yanzu yanzu, Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fitar da wata sanarwa cikin gaggawa inda yake bayyana akwai wasu gagarumar barazana tana fuskantar duniya baki ɗaya. Firaminista Benjamin Netanyahu ya wallafa cewa shugabannin ƙasar Iran na shirin haɓaka makaman roka wanda nisansa ka iya tadda ƙasar Amurka a nan ba da daɗewa ba. Firaminista Netanyahu ya yi ƙarfin gargaɗi cewa Iran na ci gaba da haɓaka makaman rokanta masu cin dogon zango waɗanda zuwa yanzu za su iya kaiwa babban yankin Washington DC, ma'ana fadar mulki ta ƙasar Amurka, wanda bayyana al'amarin a matsayin wani babban abin tashin hankali da damuwa ga baki ɗaya sassan ƙasashen duniya. Cikin wata hira da ya da wani fitattun ɗan jarida ɗan ƙasar Amurka, Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa Tehran a halin yanzu ta himmatu gurin sarrafa makamin roka wanda zai ci tsawon kilomita 8,000, wanda bayyana shi a matsayin babban abin barazana wanda zai iya zuwa dukkanin manyan biranen ƙasar Amurka kamar su Boston, New York, Miami da kuma babban birnin mulki na Washington DC. Iran a halin yanzu tana iya yin garkuwa ga kowane babban birni na ƙasar Amurka, in ji Netanyahu. Mutane da yawa ba sa yadda, amma zuwa yanzu fasahar ƙasar Iran ta iya kaiwa ta mallaki makamin da zai iya kaiwa har bakin gaɓar iyakar ƙurewar tekun ƙasar Amurka. Ma'ana daga farkon ƙasar ta Amurka har zuwa gari ƙarshen gaɓar teku ta ƙasar ta Amurka, wata kan makaman na ƙasar Iran za su iya tsallakewa har ƙarshen dukkanin biranen ƙasar Amurka su faɗa a gaɓar ruwan ƙarshe da take alaƙa da tekun duniya na ƙasar Amurka. Netanyahu ya bayyana cewa ƙasar Iran shugabanninta ba su da tunani mai daidaito kamar kowane ɗan adam, inda ya bayyana cewa a halin yanzu shugabannin ƙasar suna ci gaba da ƙera manya-manyan makamai masu cin matuƙar dogon zango, sannan sun kasance a kowane rana suna rera taken mutuwa ga Amurka. Ba za ka so kasancewa ƙarƙashin bindigar waɗannan mutane ba waɗanda ba sa yin tunani kafin su ɗauki mataki, kamar yadda Netanyahu ya faɗa. Netanyahu ya bayyana cewa Isra'ila da Amurka na ci gaba da haɗin kai gurin gina manya-manyan makamai ƙirar zamani masu matuƙar sauƙi da kuma sauri gurin kai hari ga abokanan gaba. Netanyahu ya kuma bayyana cewa hare-hare da kuma leƙen asirin ƙasar Isra'ila ya hana ƙungiyar mayaƙan ISIS tsara hare-hare tare da kai su, ciki har da waɗansu hare-hare da suka tsara tare da kitsa neman aiwatar da shi a cikin garuruwan ƙasar ta Amurka. Da aka juya wani sashi a cikin hirar akan maganar Gaza, Firaminista Netanyahu ya bayyana cewa zuwa yanzu ƙasar Isra'ila ta kusa gamawa da Gaza baki ɗaya, duk da kasancewa ba a kawo ƙarshen yaƙin ba, amma zuwa yanzu yana ganin haske a babbar samun nasara gagaruma a cikin yaƙin da ake fafatawa a zirin na Gaza. Mun karya tsarin Iran tare da mafi yawa daga wakilansu, a cewar Netanyahu, sannan yaƙin ba zai ƙare ba har sai mun murƙushe ƙungiyar Hamas baki ɗaya tare da kuɓutar da dukkanin fursunoninmu daga hannunsu. A ɓangare guda, Netanyahu ya yaba da haɗin gwiwar tsaro tsakaninsa da Washington DC, inda ya bayyana cewa wannan al'amari ya ƙarfafa tsaron nahiyar baki ɗaya. Masana tsaro a siyasa sun bayyana cewa wannan furuci na Benjamin Netanyahu na baya-bayan nan ka iya ƙara kawo tsamin dangantaka tsakanin Isra'ila da kuma Tehran, kasancewar ƙasar Iran a halin yanzu ta gama gwajin sabbin makamanta a yankin Khorramshahr, wanda aka bayyana da makamai ne masu matuƙar tasiri da kuma cin dogon zango a kimiyyance. Masana a ɓangaren siyasa daga Amurka sun bayyana kalaman na Netanyahu a matsayin za su iya ƙara matsa lamba ga gwamnatin shugaba Trump akan ta ƙara bayar da makamai na tsaron ƙasa, musamman ga ƙasar Isra'ila.